Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kuma saduwa dai a wani sabon shiri na Ciki da Gaskiya, wanda masu magana har kullum kan ce wai wuƙa ba ta huda shi. Dama dai tuni sanarwa ta gabata cewa a daidai wannan lokaci a wannan gidan rediyo na jihar Kano, kuma a dukkanin tashoshinmu guda biyu, babbar tashar mu ta AM mai nisan zango da kuma tashar mu ta biyu ta FM mai matsakaicin zango, za mu karɓi baƙuncin shugaban hukumar daraktoci na hukumar jin daɗin alhazan jihar Kano, Sheikh Dr. Abdullahi Sale Pakistan, da kuma sakataren zartarwar hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Ambassador Muhammad Abba Ɗanbatta, da kuma daraktan ilmantarwa da wayar da kan alhazai a hukumar alhazai ta jihar Kano, Alhaji Nuhu Garba Salihu. To a daidai wannan lokaci dukkanin waɗannan baƙi da muka ambata sun amsa gayyata, kuma muna tare da su baki ɗayansu. Kuma shugabanni, muna yi muku barka da shigowa baki ɗaya.
Barka mu dai.
Jama'a, assalamu alaikum.
To madalla.
Jama'a, assalamu alaikum.
To alhamdulillah. Masu sauraron mu, sunana Adamu Ibrahim Dabo Dawakin Tofa, zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, kuma waɗanda za su bibiye mu za su bi mu a waɗannan tashoshi namu guda biyu da kuma manhajar nan tamu ta Radio Garden, inda kake ko'ina a faɗin duniya nan za ka saurari wannan shiri kuma ka iya ba da gudunmawa a lokacin da muka buɗe layi ga wanda zai kira ko daga ina yake domin neman tambaya ko neman ƙarin haske daga bayanan da waɗannan shugabanni za su yi. To kamar dai yadda aka ji shugabannin ɓangaren da suka fito, kusan shekara guda kenan yanzu gashi an tunkaro ta biyu tun bayan ɓarkewar annobar corona a faɗin duniya, wadda ta girgiza yanayin duniya, aka daɗe ba a ga abin da aka gani ba, dukkan wani lamari ya tsaya, hatta jirgin sama baya tashi, kasuwa babu, wuraren ibadu an rufe da makamantan haka. Duniya ta tsaya cik. Wannan ya shafi dukkan wani al'amari, zamantakewa, tattalin arziki da makamantan haka. Wannan shi ya shafi batun aikin hajji a shekarar da ta gabata, wanda aka dakatar ba a yi ba a baɗi, a bara kai kenan. To Allah cikin ikonsa gashi kuma bana ta tunkaro, ba mu san me ake ciki ba. To amma a nan jihar Kano, tun lokacin da wancan al'amari ya faru, kamar yadda na ambata, dukkanin maga'isa a dukkan wani al'amari sun koma ɗaki, sun kulle kansu, sun sake yin bita da nazari na makoma ko kuma ina za a tunkara. A Najeriya ta tsinci kanta a ciki, jihar Kano ma ta yi wannan a batun abin da ya shafi aikin hajji da kuma maniyyata waɗanda wataƙila sun fara ba da abin da ake cewa adashin gata, ko wasu ma sun kai ga biya da makamantan haka. To mu ma na san a nan Kano, tunda akwai shugabanci, kuma abu ne da aka daɗe ko kuma a 'yan shekaru ba a taɓa ganin sa ba, na san wataƙila ya nemi ya ɓata hankalin dare. Amma dai Allah cikin ikonsa, tunda da akwai shugabanni, na san an samo bakin zaren. Za mu fara da shi shugaban hukumar daraktocin ita wannan hukuma, Sheikh Dr. Abdullahi Saleh Pakistan. Sheikh Doctor, lokacin da wannan al'amari ya faru a dunƙule, wane mataki ko kuma wane irin nazari kuka shiga ɗaki kuka kalli wannan al'amari kuka ɗauki matsaya a nan jihar Kano, a duba da halin da aka tsinci kai game da batun aikin hajji a bara da ba a je ba?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To babu shakka wannan al'amari ya zo wa kowa cikin damuwa, ba wanda ya murna da zuwan abin da zai jawo aikin hajji ya tsaya. Amma mu da yake mun kalli abin ɗabi'a ce ta rayuwa. Shi wannan ɗaki na Ka'aba ba wannan ne karo na farko da ya fara samun irin wannan cikas ba.
Wasu abubuwan ma sun faru muna raye muna da wayo, wasu kuma sun faru tun kafin a haife mu ko ma kafin ma a haifi iyayenmu. In muka duba tun shekara ta 73 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin da Hajjaj bin Yusuf bisa umarnin Marwan bin Abdulhakam bin Marwan ya ainihin wato ya atakin Abdullahi bin Zubair, wanda ya kafa kansa a matsayin shugaba a Makka, kuma ya canja Ka'aba ta koma wato wannan ɗan zagayen da muke gani ya haɗa ya gine shi domin girman Ka'aba kenan. Shi kuma lokacin da aka zo aka yi faɗa, aka dinga saran ita kanta Ka'aba ɗin, aka rugurguza ta a lokacin wannan faɗa, aka kashe wanda aka kashe. Daga baya wato lokacin da aka zo faɗa ya tsaya, to tsawon lokacin da aka yi ana ƙoƙarin mai da ginin, wannan lokaci an kulle Ka'aba har sai da aka gama. Ba za mu manta da lokacin Ƙaramida wanda aka shekara 10 a jere ba a zuwa aikin haji, tun shekara ta 317 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai shekara ta 327 sannan aka koma aikin haji. Domin Ƙaramida waɗansu mutane ne masu aƙidar Shi'a ƙarƙashin Abu Tahir al-Qaramiti, wanda ya zo ya tsare mutane, ya hana su zuwa aikin haji, ya hana su zuwa aikin umra, ya tare hanyoyi, duk inda alhazai suka zo ko masu umra ya halaka su. Ƙarshe ma ya shigo Makka ɗin, babu wani titi da zaka kalla a cikin garin Makka illa gawawwaki, sama da ana ƙaddara mutum 30,000 irin na wannan lokacin. Ko a yanzu mutum 30,000 ba ƙaramin adadi ba ne. Ya halaka su. A rijiyoyin nan da ake samun Zamzam ya cika su da gawawwakin mutane. Bayan abin ya tsaya, sai da aka shekara da shekaru ana watsar da ruwan domin a samu ya koma yanayin da zai riƙa amfanuwa. To ya cire zanin Ka'aba, ya cire ƙofar Ka'aba, ya cire Hajar al-Aswad, ya gudu da shi can garin su, shine wato sarkin Bahrain a wannan lokacin. Yana son lalle a mai da aikin hajji ya koma garin su. To wannan tsawon lokaci shekara 10 a jere babu aikin hajji babu na umra, haka aka zauna cikin wannan ibtila'i. Bayan ya tafi akwai lokacin da shekara ta 357, lokacin da aka yi wata annoba da ake ce mata annoban mashiri. Wannan annoba ita kuma haka Allah ya kaddara aka yi wani irin mummunan zafi ya ringa kashe raƙumma da sauran dabbobin da suke ɗauko mutane zuwa aikin haji, suka riƙa mutuwa. Sakamakon wannan mutanen su ma suka riƙa mutuwa a hanya, kuma a cikin Makkan ma abin ya zo ya dinga yaɗuwa, annoba ta yaɗu, aka dinga mutuwa, wanda har malamai suka ba da fatawar cewar a dakata har sai wannan annoba ta tsaya, sannan ainihin wato a ci gaba da aikin haji. Bayan wannan ba za mu manta ba, ainihin wato akwai annobar da ake cewa annobar Indiya, wanda wasu daga cikin alhazan da suka zo daga Indiya a shekara ta 1830, wato bayan hijirar, bayan miladiya, wato suka ainihin wato zo da ita ta yaɗu a Makka, aka dinga ainihin wato mutuwa, wanda wannan ma yasa aka dakatar da aikin haji har sai da lokacin da annoban nan wato ainihin ta tsaya. To abubuwa da yawa dai sun faru, amma na kurkusa da ba za mu iya manta ba na 1979, wato dukkaninmu na san yadda muke nan galibi muna raye a wannan lokacin, wato lokacin da Juhaiman al-Otaibi shi kuma ya zo da sojojinsa su 200 suka shigo da sunan suna kawo gawawwaki da za a yi musu sallah a cikin Ka'aba. Ashe wannan makara ashe babu komai a cikinta illa makamai. Suka dinga kashe mutane, suka dinga tsorata mutane, wanda ya jawo kusan sati 2 a jere ba a sallah, ba a ɗawafi da ɗakin Ka'aba. To za mu ga irin abubuwa sun faffaru da dama. Wannan 'yan kaɗan ne wato a matsayin misali manya-manyan abubuwan da ba za a iya mantawa ba wanda suka jawo ainihin abin nan. To a ƙarshe dai shine kuma wannan da muke ciki a halin yanzu, wato na annobar corona, wadda ta jawo bara ba a samu damar aikin hajji ba, kuma aikin umra a tsawon shekarar gaba ɗaya ya dakata. To lokacin da wannan al'amari ya taso, mun kalle shi da ainihin tunanin abin da ya taɓa faruwa a baya. Wani abu ne ya zo kuma ya wuce, kuma wannan ma muna da kyakkyawan zato ga Allah shi ma zai wuce. Kuma gashi alhamdulillahi yana ƙara sauƙi kullum. Waɗanda suke zuwa umra suna ce mana babu komai a halin yanzu a Makka wanda zai ba da tsoron ba za a yi aikin hajji ba. To tun lokacin nan ne a taru a zauna a ainihin wato fahimci ya za a tunkari wannan al'amari.
Muna dai ta jawo hankalin al'umma a yi ta addu'a, wannan al'amari Allah ya yaye shi, kuma daga dukkan alamu Allah ya saurari koke-koken bayansa, kuma abubuwan yana samun sauƙi. To wannan da shi irin wannan tunanin da irin wannan zuciyar da irin wannan fatan muka dinga ainihin kallon wannan abu, kuma muna ganin yadda yake canjawa minas sayyi ila ahsan, yana ainihin ƙara kyautatuwa. Wannan shine abin da ainihin muka riga kallon al'amarin wannan annoba.
Na to a hukumance, a matsayin hukumar daraktoci, na tabbatar bayan kun kalli abin a addinance da kuma ilimi a nan gida Kano dangane da halin da alhazanmu watakila za su tsinci kai a ciki, watakila kamar yadda ka faɗa, 1979 shine na baya-baya wanda aka samu jinkiri da tsaiko a batun
aikin
aiki. Me hukuma ta bijiro da shi a daidai wannan lokaci, tunda kai ne shugaban hukumar daraktocin, tunda abu ne babba wanda duk masu ruwa da tsaki za su zauna su tsaye da matsaya a sanar da al'umma?
Gaskiya ne. To ka san ita hukumar alhazai ta jihar Kano tana ƙarƙashin hukumar alhazai ne ta ƙasa gaba ɗaya. Ita kuma hukumar alhazai ta ƙasa gaba ɗaya ita ke karɓo umarni ko kuma tsare-tsaren da za a aiwatar a ainihin Saudiya, sannan kuma ita ta gaya mana me za mu yi. To a daidai lokacin nan an yi tarurruka iri daban-daban, tunda ana da kyakkyawan zaton za a yi aikin hajji. A cikin wannan lokaci ne muka zo aka yi taron fito da wani sabon tsari na ainihin wato adashin gata wanda za ka yi a cikin shekaru da dama, wato ka je aikin hajjin ba tare da ka je ma a jikinka ba, maimakon yadda ake yanzu a cikin shekara ɗaya ka bayar. To aka fito da tsarin da zai ainihin wato abin nan. Sannan ana yin ta tarurruka daban-daban, amma duk tarurrukan nan da za a yi ta yi, babu abin da za ka iya yankewa har sai ka samu umarni daga hukumar alhazai ta ƙasa. Ita kuma babu abin da za ta iya yankewa sai ta samu tsarin da za a gaya wa sauran alhazai na jihohi ga tsarin da za a bi. To kullum tattauna da za mu yi na meye sabo, meye kuma ainihin wato za a ci gaba, amma dai bisa umarnin mai girma gwamna, bisa umarnin ita hukumar alhazai ta ƙasa, mun ci gaba da ainihin wato karɓar kuɗaɗen alhazai don ba mu samu umarnin mu tsaya ba. An ci gaba da ainihin wato karɓar kuɗaɗen su, kuma har yanzu dai ana ci gaba da wannan ƙoƙarin insha Allah.
Hali ake na. To ambassador Muhammad Abba Dambatta, kai ne sakataren zartarwa na ita wannan hukuma. Ga abin da Sheikh ya yi tambihi da tarihi yadda ya koro har kuma kusan inda aka samu matsaya da gwamnati a nan jihar Kano. Da zuma ana jiran umarni dai, duk abin da sama ta faɗa za a ci gaba. Nan kuma mai girma gwamna ya bada umarni an ci gaba da shirye-shirye bakin gwargwado. Idan za mu iya tunawa, a baran a wace gaba ake ta aikin hajji a lokacin da abin nan ya taso aka dakata, a wace gaba ita wannan hukuma take a nan jihar?
Na'am. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, dimbin salati ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode ba. Allah muna godiya a gare ka musamman bisa ƙudurarka da sahalcewarka ka ba mai girma da babban gwamnan jihar Kano a matsayin jagora kuma shugaba abin koyi. Kuma ina matuƙar godiya ga Allah da sahalcewa mai girma da babban gwamnan jihar Kano, har yanzu muna ɗaya daga cikin masu taimaka masa a ɗaya daga cikin ginshiƙai kuma shika-shikai na addinin musulunci, ma'ana ba da gudunmawa aikin haji da kuma mura da sauran fannonin addinin Islama. Allah mun gode ma. Haka dai ina sake godiya ga Allah da kuma godiya ga dukkan al'ummar jihar Kano bisa kyakkyawan zato, kyakkyawan fata da addu'o'i da bakunan su masu albarka ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano da kuma wannan hukuma tamu mai albarka. A Dawakin Tofa, kamar yadda ka faɗa ka kuma yadda shugaban hukumar daraktoci na wannan hukuma tamu, zan baka gyara, Sheikh Professor Abdullahi Saleh Pakistan, ba dakta ba.
To.
A yayi jawabi haka.
Farfesa ne.
Yes. Kamar yadda ya jawabi a cikin ƙudura ta Ubangiji, bayan fara bada bayan umarni da mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya bayar a lokacin da muka gabatar da rahoton mu na 2019, inda ya bada dama ta fara karɓar kuɗin aiki na shirye-shiryen 2020 a babban ɗakin taro na Africa House, wanda muka gabatar a wannan lokaci a shekara 2019, wanda za a fara na 2020 da ta gabata. Cikin ƙudura ta Ubangiji mun fara da fara karɓar adashin gata da kuɗin ajiya naira miliyan 1.200 bisa umarnin mai girma zababben gwamnan jihar Kano, wanda ƙididdiga ta nuna mana waɗannan kuɗaɗe na ajiya da muka karɓa sun isa, kuma muna iya fara dukkan shirye-shirye har lokacin da alhazai bakin Allah za su fara tashi, wanda idan an faɗi kuɗin aikin haji ba zai hana ɗan abin da za su cika ƙalilan ne. Cikin ƙudura ta Ubangiji, kamar yadda aka sani, ita wannan hukuma ba kamar yadda mutane suke zato ba, hukuma ce take ayyuka na yau da kullum.
domin gudanar da ayyuka da shirye-shirye da tsare-tsare domin tabbatar da ingantaccen tsari don samun nasarar gudanar da aikin haji da sauran fannoni. Wannan ne yasa da sace mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano muna ci gaba da karɓar kuɗaɗen aikin haji, kuma muka ci gaba da sauran shirye-shirye waɗanda suka haɗa da gangami na buɗe bitar alhazai wanda muka yi a SAS a wannan lokaci. Sannan kuma da mai girma mataimakin gwamna wanda ya wakilci mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, muka ci gaba da tsare-tsare da ci gaba da karɓar kuɗaɗen aikin haji har lokacin da aka fara kusan azumi na watan Ramadan. Muna cikin dab da za a fara azumin watan Ramadan, cikin ƙudura ta Ubangiji sai aka samu ɓullar wannan annoba ta wutar daji da ake kira coronavirus, wanda a hakika wani abu ya girgiza duniya gaba ɗaya. Kuma cikin ƙudura ta Ubangiji da sahalcewar mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, bisa umarni da hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa, ita ma da wanda ta samu daga hukumar da take shirya aikin haji da umara ta hukumar Saudi Arabia, ya zama wajibi dole mu kauce wa tarurruka da kamar da aka saba, muka juya dukkan abubuwan mu zuwa kusan kafafen sadarwa da kuma kafafen yaɗa labarai irin naku. Kamar yadda yake, muna da kusan kafafen yaɗa labarai 17 da muke yarjejeniya da su da ake kira retainership, wanda dukkan malamai, mashahuran malamai da muke da su da sace mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, waɗanda suke da cikakkiyar fatawa da fiƙihu wajen gudanar da aikin hajji da sauran fannonin addinin Islama, ya zamanto muka juya muka zaɓi shugabanni daga cikinsu wanda suka haɗa da shi Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan da kwamandan Hisba da kwamishinar mata a lokacin, ita Malama Zahra'u, kwamishinar mata ta yanzu, da sauran mashahuran malamai. Muka juya dukkan wannan bita zuwa kafafen yada labarai, sannan muka samar da littattafai da bidiyo da audio, sannan kuma muka saka a cikin flashes wanda muka ba dukkan jami'anmu na ƙananan hukumomi domin su ɗorawa alhazai baƙin Allah a cikin wayoyinsu. Kuma muka ci gaba da ba da buɗe ƙofofi na tambayoyi a duk lokacin da ake program a kafafen yaɗa labarai gaba ɗaya. Wannan ne yasa ana ci gaba da tafiya har lokacin da aka samu umarni daga hukumar Saudi Arabia ta ƙarƙashin mu hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa, inda aka ce ba za a iya gudanar da aikin haji ga sauran 'yan ƙasashen duniya ba in ban da waɗanda suka samu kansu a ƙasa mai tsarki a lokaci da kuma watan gudanar da aikin haji daga ƙasashe kusan 160 ta duniya, wanda ƙalilan daga cikin waɗannan mutanen ne wanda Allah ya rubuta za su gudanar da aikin haji a bara suka iya gudanarwa, ƙalilan, na sake faɗa ƙalilan. Amma duk da haka, cikin ƙudura ta Ubangiji da sahalce mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, mun yi kiranye-kiranye da kuma kira ga dukkan alhazai bakin Allah waɗanda suka biya ko suka biya wasu cewa ga kuɗaɗen su a hukumar jin daɗin alhazai bisa kulawar babban bankin Najeriya, cewa dukkan wanda yake da buƙata ya karɓi kuɗaɗensa saboda wannan annoba ta daji yana iya yi. Misali ce mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, daga cikin kusan mutum 2,700 da suka ajiye kuɗaɗensu a wannan lokaci, kusan kashi 50 cikin 100 sun nuna sha'awar suna da buƙatar ba su kuɗaɗensu, wanda daga baya bayan ƙididdiga ya zamanto mutum 1,394 ne kacal suka ajiye kuɗaɗensu. Sannan daga baya mutane suka yi ta dawowa da kuɗaɗensu. Muna ci gaba da haka, hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ita ma aka samu canji na shugabanci bisa sa cewa shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya, bisa ƙarewar tenuwa ta wancan shugaba namu, wanda shi kansa shugaba namu saboda irin gudunmawa da kuma yadda cewar jihar Kano ita ce cibiyar addinin musulunci kuma cibiya ta musulunci, saboda haka ta cibiyar kasuwanci, ya samu zuwa aƙalla sau uku jihar Kano a cikin wata ɗaya, da kuma na huɗu wanda ya je misali sati 2 bayan wannan. Na farko da jihar Kano domin ya taya mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano murna, sannan na biyu ya ziyarci mai martaba sarkin Kano tare da taya shi murna kasancewarsa sarki na 15 a jinsin Fulani a nan jihar Kano. Sannan ya sake zuwa domin duba katafaren aiki na hukumar jin daɗin alhazai na jihar Kano wanda mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya kammala, aiki ne da aka bari shekara 16 baya wanda ya kammala shi, kuma muka tare a cikin wannan ofis wanda duk Najeriya a zuwa yanzu babu ofis kamar na hukumar jin daɗin alhazai na jihar Kano da salce mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Haka kuma ya ziyarci ayyuka da ake na raya ƙasa wanda hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa take gabatarwa a nan jihar Kano daga cikin kuɗaɗenmu na gamayyar jihohi 36 da ake kira Development Levy, wanda ita jihar Kano bayan kammala aiki na 2018 a cikin ƙura ta Ubangiji, inda jihar Kano ta samu nasara ta yi na biyu a faɗin takwarorin da jihohi 36, aka ba mu wannan asibiti mai gado 10 wanda mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya sahalce muka kai wannan asibiti a sansanin tashin alhazai, sauka da tashin alhazai da ake kira Hajji Camp. Sannan kuma a 2019, in ba a manta ba, inda jihar Kano ta yi fice a tsakankanin takwarorinta bisa jagorancin mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da shi shugaban daraktoci da sauran yan uwa abokan aiki, da irin gudunmawa da alhazai suka bayar ta bin doka da oda da kuma addu'o'i na al'ummar jihar Kano da kewaye, da jihar Kano ta fice ta samu ita ce lamba na ɗaya. Wannan yasa aka ba mu hotel mai capacity na wanda ɗau mutum 500. Hikimar shine dukan Alhaji ko hajiya da zai tashi daga jihar Kano a lokacin sanyi ko zafi ko lokacin damuna ko.
Ko kuma ya dawo da daddare, muna iya sauke su a cikin wannan hotel zuwa idan gari ya waye yana iya ɗaukar kayansa zuwa gida. Shi kuma wancan asibiti hikimarsa shine dukkan kayayyaki ko kuma dukkan aune-aune da za a yi wa mace ko juna biyu ko wanda yake da ciwon sukari ko hawan jini ko cututtuka da ke saurin yaɗuwa, ana iya gwada su tun daga nan domin a tabbatar da wani irin magani da wani irin abinci kuma wani likitoci ne za su kula da shi idan an je ƙasa mai tsarki.
Mm. Haka.
Muna ci gaba da wannan cikin ƙudura ta Ubangiji. Kuma sai mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, kamar yadda Professor Abdullahi Saleh Pakistan ya magana, cewar aka gayyace mu gangami na taro jiha 36 a Abuja, wanda sakamakon wannan ita hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta ɗauki wata hanya wanda za ta iya canza tsarin ya zamanto ya daidai da zamani.
إلى عرفات.
Ko da cikin ƙudura ta Ubangiji wannan annoba ta hana gudanar da aikin haji, ana iya juya waɗannan alhazai da suka rage ta kashi biyu. Ga wanda yake so ya biya kuɗinsa ya tafi a shekarar da ake ciki, yana iya biyan kuɗinsa kai tsaye.
Mm.
Ga wanda yake da dogon zango, yana iya biya ta asusun Jaiz Bank, Jaiz bankin Musulunci, zuwa shekara 2 ko 3, ya danganta da yadda tsarin yayi, kuma yana iya fara da ko nawa ne.
Na'am.
Wannan ne yasa a ranar 9 ko kuma 4 ga watan 9 da kuma 5 ga watan 9 da ya gabata muka yi tarurruka na farko na gamayyar jihohi 36 da hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa. Sannan ranar 5 ga wata muka yi wannan gangami, muka sake yin taro inda muka ce da sa hannu tsakankanin hukumar bankin Jaiz na ƙasa da kuma ita hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa. Sannan kuma da sahalcewa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, muka yi jagorancin shugaban hukumar jin daɗin alhazai na ƙasa zuwa gidan gwamnatin jihar Kano da yake Abuja, inda suka sake gode mai girma gwamna, suka roƙi alfarmarsa da cewar za a yi gangami na gabatar da wannan adashin gata a jihar Kano. Da farko an yi za a yi a Sokoto, amma daga baya bisa gamsuwa da tsarin da jihar Kano take a kai suka amince tare da roƙon alfarmar mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a ƙaddamar da wannan. Aka yi wannan taro ranar 4 ga watan 10 a nan Hajji Camp, inda mai alfarma sarkin musulmi ya wakilta mai girma mai martaba sarkin Bichi da kuma dukkan sauran sarakuna da suke a nan jihar Kano, tare da dukkan jihohi 36 da Abuja da kuma sauran takwarorinmu waɗanda suke ake kira 'yan international.
Mm.
Aka yi wannan gangamin taro aka kaddamar da wannan, inda mai girma zababben gwamnan jihar Kano don ya ƙwararra mana gwiwa a nan take sai motoci guda uku ya ba wannan hukuma tamu. Ɗaya 18 seater ce mai ɗaukar kusan mutum 18 domin wajen ɓangaren ilmantarwa da faɗakarwa da kuma zagayawa domin tabbatar da halin da alhazai suke ciki yayin gudanar da bitocin alhazai a faɗin jihar Kano da kewaye. Biyu kuma a ɗayar kuma ta ofishin shi mai girma shugaban wannan daraktoci na wannan hukuma, ɗaya kuma a ofis ɗina ƙirar Toyota, dukkanin su sababbi. Haka kuma cikin ƙudura ta Ubangiji shi shugaban hukumar jin daɗin alhazai na ƙasa a wannan lokaci, bayan jawabi da ya na godiya, ya samu tattaki inda ya duba waɗannan ayyuka da ake yi na raya ƙasa a wannan jiha tamu mai albarka.
Na'am. To wataƙila bari mu dawo mu kalli gundarin aikin nan, don na ga za ka sukwane lokacin gaba ɗaya idan na ban na barka.
Na'am.
Mu dawo yanzu to, tunda an yi bita.
Haka.
Professor ya ba da kusan tarihin yadda al'amuran nan suke ma a duniya baki ɗaya har zuwa yanzu.
Na'am.
Kai kuma ka ɗauko mana bita daga inda aka kwana da irin nasarori da tagomashin da jihar Kano da kambun da ta riƙa kawo yanzu.
Haka. Haka. Na'am. Na'am.
To yanzu da abubuwan an mai da su rediyo, talabijin da makamantan haka.
Haka.
Yanzu an samu sassauci na ita wannan larura, duk da dai ba a san matsayar aikin hajjin a bana ba har yanzu.
Haka.
Yanzu Kano me kuka tunkara yanzu kai tsaye?
To na farko dai ina son yi amfani da wannan dama in gode wa Allah, in gode mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, kuma in sanar da al'ummar jihar Kano da kewaye, musamman alhazai bakin Allah waɗanda suka ajiye kuɗinsu na 2019 da kuma waɗanda suka fara ajiye kuɗaɗensu na 2020 ɗin nan, cewa muna farin cikin sanar da su tare da gayyatar su gangami na buɗe bita alhazai na mako-mako wanda za a yi jibi idan Allah ya kai mu ranar 22 ga wannan wata da muke ciki, inda mai martaba sarkin Kano Aminu Ado Bayero da mai girma sakataren gwamnati da dukkan kwamishinonin jihar Kano gaba ɗaya da alhazai bakin Allah za a yi gangami domin buɗe wannan bita a makarantar koyon harshen Larabci da ake kira SAS a nan Kano.
Mm.
Da kuma a jibi in Allah ya yarda da ƙarfe 8:30 na safe.
A jibi.
Haka kuma za a faɗaɗa wannan bita kusan shiyoyi 16 da muke da su. Ina ga shi darakta na ilmantarwa idan ya zo zai karanta wannan bitoci a santoci da muke da su, cibiyoyin da muke da su.
Cibiyoyin da
Sannan kuma a tsarin da muke ciki a yanzu muna ci gaba da karɓar kuɗin aikin haji a matsayin kuɗi na ajiya naira 1,200,000 kacal kamin a gama ƙididdiga da tantance adadin abin da alhazai za su biya. Kamar da nakan faɗa, kuɗin aikin haji ana fassara su da abubuwa guda biyu. Na farko farashin dala a kasuwar duniya, na biyu gundarin ayyukan za a yi wa Alhaji ko hajiya. Haka kuma a wannan lokaci na gangami da za a yi, in Allah ya yarda za mu faɗa wa dukkan alhazai baƙin Allah cewa a dukkan wannan santoci an yi su ne kusa da kusa da ƙananan hukumomin da suka fito.
Sannan akwai tsari da muka yi na gabatar da bita kamar yadda muke yi a faɗin watan Ramadan. Insha Allah a dukkan kafafen yaɗa labarai 17 wanda suka haɗa da rediyo da talabijin da jaridu da kuma social medias da kuma YouTube duka in Allah ya yarda. Sannan za mu buɗe immediately bayan gabatar da aikin azumin watan Ramadan zuwa santoci 32 a faɗin jihar Kano. Wannan yana da alaƙa da irin gudunmawar da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yake bayarwa, inda ya amince akwai kusan jami'ai mutum 318 waɗanda suke gangaren ne wajen ilmantarwa da faɗakarwa, kuma suna da fiƙihu da fatawa wajen gudanar da aikin haji. Sannan kuma kamar yadda ka sani, harka ce ta diplomasiya, tana da alaƙa da dukkan wani jami'i na shige da fice da kuma waɗanda za su ba da fatawa ko haske akan yanda harka ta diplomasiya take. Misali, akwai magana 'yan immigration wanda za su faɗi doka ta ƙasa da ƙasa a yayin gabatar da bitan nan. Sannan akwai custom waɗanda za su faɗi irin abubuwan da aka haramta shiga ko fita da su.
Kayayyaki shiga.
Sannan akwai NAPTIP waɗanda suke yaƙi da safarar yara da kuma mata zuwa ƙasashen ƙetare. Sannan akwai kuma jami'an tsaro masu fararen kaya da kuma waɗanda ba za a iya gani ba, sai waɗanda kuma kanmu wani lokacin ba mu san suna da yi aikin ba mu san muna tare da su ba.
Ba ku san kuna tare da su ba, suna nan suna bibiya.
Dukkaninsu kowa yakan fito yakan yi ayyukansu.
Na'am.
Uwa uba akwai jami'an bita waɗanda sukan ba da bita da fatawa da kuma sauran jami'anmu na ƙananan hukumomi, dukkaninsu suna cikin waɗannan santoci da ake bita, kuma kowa yana aikinsa daidai gwargwado.
Na'am. To wataƙila kamun mu je ga shi darakta na wayar da kai da ilmantarwa, akwai abin da baka taɓo ba ya kamata a daɗa kowace shawara za a ba maniyyatan nan.
Na'am. Haka. Na'am.
Aikin hajjin nan da idan Allah ya nufa bana za a yi shi, na san zai zo da tsararruka daban-daban, musamman batun harkar wannan larura da rigakafin nan da ake ta yi.
Insha Allah. Haka.
Dama ayyukan hajji na sauran shekaru akan yi wannan rigakafin na polio ne ko na menene dai ana yi. To balantana wannan da idan wanda yanzu an fara.
Haka. Na'am.
Kuna da wani tsari ne da idan har an ce za a yi ɗin lalle ku nema wa ma'ana maniyyata a yi musu, ko kuwa yanzu maniyyaci in yana ya ga dama ya ga wajen da yake so je zai iya zuwa ya yi tunda dai akwai shaida?
Na'am. Na'am.
Ya ake ganin abu?
To kamar yadda ka sani, ita ƙasa mai tsarki kullum tana da tsari da kuma canje-canje na policy nata domin tabbatar da sauƙaƙawa alhazai bakin Allah ta yadda za su yi ayyukansu a sauƙaƙe. Wannan ne yasa kuma ko da yaushe mu mukan dogara da irin umarni da aka ba mu ta ƙarƙashin shugabancin hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa. Kamar yadda na faɗa, akwai jami'ai daban-daban wanda mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yakan ɗau nauyi domin tabbatar da ingantaccen tsari. Misali, kamar na gaya maka, akwai kwamitoci na jami'an lafiya bisa kulawar ita Dr. Halima, wadda babbar likita ce a nan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Kuma duk shekara mukan tafi da aƙalla sama da mutum 30 jami'an lafiya waɗanda suka haɗa da nurses da manyan likitoci da kuma sauran pharmacists haka. To wannan ita ce tafi dacewa da ta ba da jawabi akan wannan, kuma na tabbata a ranar Litinin in Allah ya yarda in an samu space za a ba da dama domin ta yi bayanin da ya fi dacewa akan wannan.
Masana harkar magunguna.
Sannan na biyu kuma akwai sauran ɓangarori waɗanda suka haɗa da kotun tafi da gidanka da sauransu. Cikin ƙudura ta Ubangiji dukkan waɗannan Allah ya taimake mu kusan shekara 2 ko 3 da muka samu aikin haji, a shekara 2 daga cikin shekara 3 ɗin su wannan za mu iya cewa kwamitin ba su wani aiki, aikin su bai tasiri ba saboda alhazan jihar Kano sun kiyaye doka da oda.
Na'am.
Kaga dukkan kotun tafi da gidanka kenan bata yi wani tasiri ba. A taƙaice in Allah ya yarda za a ba da dama ko bayan an gama wannan, kwamishinan lafiya da kuma ita Dr. Halima za su yi bayanin da ya fi dacewa bisa doka da kuma abubuwan da muka samu daga hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa, wanda shine akan sa za mu gina.
A wannan, na'am. Masu sauraro, kamar yadda ake jin mu, shirin Ciki da Gaskiya wanda masu magana kan ce wuƙa ba ta huda shi ke zuwa muku kai tsaye daga gidan rediyon jihar Kano, tagwayen tashoshinmu guda biyu, babbar tashar mu ta AM mai nisan zango da kuma tashar mu ta biyu ta FM mai matsakaicin zango, dukkaninsu a nan harabar gidan Bello Ɗandago.
Na'am.
Kuma yau muna tattaunawa ne da wato shugaban hukumar daraktocin hukumar jin daɗin alhazan jihar Kano, Sheikh Professor Abdullahi Sale Pakistan. Eh, na karɓa, eh.
Ka ɗau gyara kenan.
Da kuma wato sakataren zartarwa ita wannan hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Ambassador Muhammad Abba Dambatta, da kuma daraktan ilmantarwa da wayar da kai na alhazai a hukumar jin daɗin alhazan da ta jihar Kano har wa yau, wato Alhaji Nuhu Garba Salo. Bari mu je ga shi daraktan wayar da kai. Sakataren zartarwa ya yi batun wasu cibiyoyi a faɗin jihar Kano baya da idan an je an yi wannan gangamin nan da za a yi a jibi, yau muna Asabar, Lahadi, wajejen Litinin kenan.
Insha Allah.
Wanda kuma akwai cibiyoyi da za a je a ci gaba da ilmantar da wayar da kan alhazai. Kamar ya kuka kasa cibiyoyin?
Adadinsu da kuma yadda santocin ko yankunan ƙananan hukumomin ya kuka yi tsarin, tunda muna ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai girma sakatare ya yi bayani, za a yi wannan gangamin buɗe bita ranar Litinin a makarantar SAS. Insha Allah bayan an gama, idan Allah ya kai mu rana ya ce ranar Asabar kenan, a cibiyoyin nan guda 16 malamai za su buɗe wannan bita domin alhazai. Santocin nan muna da su kamar guda 16, muka raba wannan ƙananan hukumomi guda 44. Na farko akwai santa ta SAS, wanda wannan shiya wacce ake a wannan makaranta, wannan shiya ta ƙunshi maza ne kawai a ciki zalla. Akwai santa ta CQS a College of Quran ta kusa da SAS din daga baya haka. To wannan kuma makaranta mata ne zalla suke gudanar da bitar su a wannan guri. Sannan sai ta uku, akwai shiya ta Dala, wacce akwai wani hall da yake a nan bayan Jigilawa Motors, wanda shi ma muna gudanar da wannan bita a wannan guri. Akwai shiyar Ungogo wacce ake yi a Ungogo Islamic Center. Akwai shiyar Bichi wacce ake yi a Islamic Center ta Bichi. Akwai shiyar Rimin Gado wacce ake yi a Rimin Gado Islamic Center. Akwai shiyar Wudil wacce ake yi a Islamic Center ta Wudil. Akwai shiyar Kura wacce muke yi a Islamic Center ta Kura. Akwai shiyar Gezawa wacce ake yi a ɗakin taro na Gezawa. Akwai shiyar Ɗanbatta wacce ake yi a Islamic Center ta Ɗanbatta. Akwai shiyar Rano wacce ake yi a ɗakin taro na Sakatariyar Rano. Akwai shiyar Tudun Wada wacce ake a ɗakin taro na Tudun Wada. Akwai shiyar Gwarzo wacce ake a Islamic Center ta Gwarzo. Akwai Takai wacce ake yi a Islamic Center ta Takai. Akwai Doguwa wacce ake yi a Sabuwar Ƙaura Daɗin Kowa a Technical. To wannan shine shiyoyin mu guda 16 wacce za a gudanar da wannan bita ta Asabar Ladi, Asabar Ladi. Kuma insha Allahu muna kyautata za mu yi kamar sati 5 muna gudanar da wannan bita. Daga nan sai mu hutu, sai bayan sallah. Bayan sallah ne ake dawowa ta kullum kullum. Bayan haka kuma muna sanar da malamai na bita malaman da suke gudanar da wannan bita cewa waɗanda suka saba suna gudanar da wannan bita duk sati sati, to su ne dai za su gabatar da wannan abu na wannan bita ba canji insha Allah.
Na to a darakta, bari wataƙila mu dawo ga ko shi shugaban hukumar daraktoci ko sakataren zartarwa cikin su, ban san wanda zai wannan ƙarin hasken ba, tunda ba mu taɓo shi ba. Tun da gashi an saki takunkumin tarurruka ana yi, duk da mai girma gwamna ya ƙaddamar da tsarin saka takunkumin nan a duk wasu tarurruka da za a yi. Kuma gashi za ku yi wannan gangami ranar Litinin, daga nan kuma za a bazama a ci gaba da yi. Kuma har yanzu ita dai wannan larura ƙasa dai take yi, amma ba za a ce an ci gaba da yi mata sako-sako ba. Akwai wani tsari ko jan hankali da ake da shi akan waɗanda za su zazzo waɗan wannan taruka na bita?
To bari in ɗan taɓa sai sakatare
To babu laifi.
To alhamdulillah, yan uwa, maratan ukhra, assalamu alaikum. Wato gaskiyar magana, kamar yadda mai gabatarwa ya ambata, wannan annoba alhamdulillah za mu ce ta yi matuƙar sauƙi, amma dai ba za mu ce an rabu da ita gabaki ɗaya ba. Saboda haka umarnin da hukuma ta bayar game da yadda ya kamata a tsara kowane irin taro, to wannan taron ma da za a yi na bita bai kuɓuta daga wannan bin umarni ba, domin abu ne ake domin maslahar kowa da kowa. Da haka duk wanda zai zo gurin wannan taro, to lalle ne zai zo da ainihin wannan takunkumi na baki, domin yana daga cikin abin da masana wannan ɓangare na harkar lafiya suka ce zai taimaka wajen taƙaita yaɗuwar wannan annoba tsakankanin mutane. Mu daga janibinmu na hukumar alhazai akwai tanadi da muka yi na guraren da za a wanke hannu, da kuma dukkanin wani jami'i da yake ƙarƙashin wannan hukuma dole ne ya lizimtu da ainihin wannan doka ta takunkumin baki, shi ma ya zo. In an zo gurin kuma za a tsara yadda ya kamata a zauna bisa la'akari da larurar da ake da ita. Duk an yi wannan tsare-tsare. A wannan bita, a gaskiyar magana, ita ce ginshiƙi ko tubali na farko na nasarar da ake son a samu a ainihin wato aikin haji. Shi yasa kusan jihar Kano take samun damar yin fice, saboda irin yadda ba dai wata jiha da zaka samu tana da masu bita sama da 300 wanda kuma suke yin bitan nan akai-akai, kuma sannan suke bin ƙa'idoji Da ake wato bi domin a ilmantar da su waɗannan alhazai. To don haka dai, kamar yadda kai tambaya, na farko dai za a kiyaye da wannan doka ta yadda ake tarurruka a yanzu, tun daga su jami'an da kuma su alhazai, kowa zai zo bisa shiri, akwai gurin wanke hannu da aka tanada. Sannan kuma muna kira ga su kansu alhazai su ba wa wannan bita matuƙar muhimmanci, domin ibada za su je. Ibadan nan ana gina ta ne akan ilimi da wayar da kai. Akwai abin da malamai na addini za su gaya musu, kamar yadda mai girma sakatare ya ambata. Akwai abubuwan da za a wayar musu da kai dangane da abin da ya shafi abin da aka haramta a tafi da shi, ko irin abubuwan da aka doka ne a je da su. So duk wani ilimi da yake da suke buƙata domin su yi aikin hajjin su daidai, domin su kiyaye dokokin ƙasashe, wato musamman ƙasar da za su je, domin su tsare mutuncin ƙasarsu da mutuncin kansu, to duk a nan gurin ake sa ran za a ilmantar da su yanda za su je su yi abubuwan su daidai. Na san sakatare zai ɗan ƙara bayani akan wannan insha Allah.
Ƙwarai, dan muna son mu samu lokacin da masu sauraron mu za su shigo su yi tambaya ko su nemi ƙarin haske. Sakataren zartarwa, kaji me za ka ɗora akan abin da Profesa ya yi magana akai, da kuma watakila wani abu da ba mu taɓo ba, domin mu buɗe layi da wuri mu ba masu sauraro.
To ƙarin bayani dai da zan yi, kamar yadda shi shugabana, shugaban hukumar daraktoci ya yi jawabi, Professor, a hukuma ta yi dukkan tanadi da ya kamata na abin da ya shafi ɗan sanitizer da kuma ɗan abin wanke hannu. Sannan kuma kamar yadda ka sani, a jihar Kano cibiya ce ta addinin Musulunci, kusan kashi 99.9 na al'ummar jihar Kano Hausa Fulani ne kuma Musulmi. Kuma shi yasa muke kira ga dukkan alhazai bakin Allah da kuma sauran al'umma waɗanda suke da sha'awa akan wannan ganin yadda za a buɗe wannan bita da kuma sauraron dukkan bitocin nan, muna kira gare su da su zo da takunkumin hannu a duk lokacin da za su zo. Kuma in sun samu nema, saboda wani zai tashi ko ya alwala ko ya yi datti, akwai buƙatar mutum ya zo yana da extra, tunda dai ba wani abu ne mai wani abun nan ba. Wannan ne yasa muke sake godewa Allah da kuma godewa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Idan aka yi la'akari da alhazanmu na 2018 da 2019, sai da ya zama tunda dukkan alhajin jihar Kano yana iya ba da fatawa da fiƙihu akan harkar abin da ya shafi addinin Musulunci, musamman abin da ya shafi aikin hajji da sauran fannoni. Wannan bita tana da matuƙar tasiri matuƙa. Muna addu'a Allah ya amsa ibada da du'a'i, ya saka alhazanmu na 2018, 19 da kuma wanda suka yi a 2020 da mafificin alkhairi don ya sanar da annabi da alƙur'ani.
To alhamdulillah, madalla, muna godiya ƙwarai da gaske a sakataren zartarwa na hukumar jin daɗin alhazan jihar Kano. Masu sauraron mu, lokaci yayi da za mu buɗe layukan waya domin a yi tambaya ko a nemi ƙarin haske dangane da bayanan nan da waɗannan shugabanni suka zo da shi suka yi dalla-dalla. Lambobin wayar da za a kira mu akwai 07069326248. Akwai kuma 09039720756. Waɗannan su ne layukan da za a iya neman mu a kansu. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Arif, barka da aiki.
Barka ka dai, tare da wa muke?
Kuna tare da Kamalu Saminu Guruza ta ƙaramar hukumar Gwarzo.
Madalla, Malam Kamalu.
Yawwa, ni tambaya ta ga manyan baƙi shine, bisa wannan allura da ake ta rigakafi, akwai waɗanda suke kamar ɗazu a WhatsApp na ga wani sabo wanda ake nuna waɗannan turawa da ake yi masu ita, to ana yin ta ne ba ta shiga cikin jikinsu. Shi ne muke so don Allah a jawo hankalin mutane akan cewa wannan fa allura da ake yi gaskiya ce kuma tana da muhimmanci.
Na'am. To shikenan Malam Kamalu, mun gode.
Yawwa. To madalla, muna godiya, madalla.
Za ka ji abin da to madalla, watakila na ga. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kana
Masha Allah, tare da wa muke? A ɗaga murya.
kuna tare da Isiyaku Abdullahi Guyu.
Isiyaku Abdullahi
Guyu,
Guyu, to daga ina?
Eh, Auyo Local Government, Jigawa State.
To madalla.
Na'am.
Hello?
Na'am.
Hello, muna jin ka.
Muna godiya ga wannan shiri da kuke da fatan alheri.
To madalla. To mun gode. Masu Masu sauraron mu, akwai wani layin da zan ambata: 08026101882. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina wuni?
Lafiya lau, hajiya.
Na gajiya. Ina yi wa manyan baƙi barka da zuwa.
Masha Allah, suna ji.
To sai kuma dan Allah abin da yake sa ɗan ƙara mana bayani akan wannan ɗin da aka yi magana akan dashin ɗan gata ɗin nan.
Na'am.
Wanda aka yi magana aka ce za a dinga biya ko daga Jaiz ne, to a lokacin kuma ba mu dai fahimci me ake yi ba, shi ne muke son a ɗan ƙara fahimtar da mu.
Ƙarin haske. Daga ina hajiya take kira?
Menene sunanta?
Ina kira daga nan Zaria Road.
To.
Mun gode, a huta lafiya.
Na'am.
To madalla hajiya. To sai mu fara ragewa.
To a yi respond?
Kafin.
To zan fara da tambayar.
Eh ko
Eh, bari in fara da mai tambaya dangane da allura
Okay.
Na'am.
ta rigakafi.
Na'am.
Wato abin da nake so ƴan uwana musulmi su fahimta, shi addinin musulunci addini ne na adalci. Wato kullum idan musulunci ya zo ya tadda kai kana yin wani abu wanda baya son a yi, to baya ƙwace maka wanda kake yi ya barka kai ta tambal tambal, sai ya baka mai kyau. In ya ƙwace mara kyau, sai ya baka mai kyau.
To mafita.
In ya ƙwace maka shirka, sai ya baka tauhidi. In ya ƙwace maka bid'a, sai ya baka sunna. In ya ƙwace maka saɓo, sai ya baka ɗa'a. Kullum haka musulunci yake yi. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallama, muka kalli waɗansu hadisansa, na farko dai yana cewa li kulli da'in dawa'un fa idza usiba dawa'u bara'a bi idhnillah. Yace kowace irin cuta tana da magani, in aka dace da magani mara lafiya zai warke da izinin Allah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tadawu ibadallah fa inna Allah lam yada'a da'an illa wada'a lahu dawa, wato illa dawa illa da'un wahid. Yace Allah bai taɓa ajiye wata cuta ba sai ya ajiye maganinta, in banda cuta ƙwaya ɗaya, ita ce tsufa.
Na'am.
Kaga yanzu wannan ya ɗan kwana biyu yadda ya kai kwaskwarima.
Eh, ba magana.
Eh, sai mun gane da ya ɗan abin nan.
Eh.
To saboda haka nan tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana kowace irin cuta tana da magani, tana yiwa ni ko mu nan da muke nan ba mu san maganin cuta iri kaza ba, wannan baya nufin kuma ba wanda ya santa a duniya.
Na'am.
Saboda haka idan an samu wanda ya santa, kuma ƴan uwanka musulmai likitoci suka gasgata binciken da aka yi, suka ce lalle wannan abun zai taimaka wajen hana yaɗuwar wannan cutar, to wannan ƴan uwan naka musulmai, tunda baka da dalilin tuhumar su, baka da zaɓi illa ka gasgata abin da suka ce maka wannan abu yana da amfani a gare ka. Ba su da wata riba da za su ci su barka ka cutu don kawai su ci wannan riba ɗin.
Na'am. To.
To duk lokacin da zaka ce wannan abun ƙarya ne, wannan abun yaudara ne, so ake a hana mu haihuwa, so ake a sa mana wata na'ura da za a ringa ganin mu, to dukkanin shugabanninmu waɗanda suke zuwa can neman lafiya suna zuwa ƙasashen turawan nan, kuma sai muga sun je Allah ya ba su sauƙi sun warke. To me yasa ba a yi amfani da wannan damar an halaka su ba?
Sun dawo.
Yau da zaka ce min ga Panadol na Ingila, ga Panadol na Kano garin musulmi inda ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen ta kace ka fi son na Ingila, ya fi amfani, ya fi ƙarfi, ya fi warkarwa.
Na Ingila za a ɗauka. Ya fi inganci, haka za a ce.
To kuma gashi abin nan, sauran abubuwa duk da muke amfani da shi, hatta yadukan da muke sa, an so ana iya poisoning ɗinsu a sa musu abin da zai cutar da lafiyar mu, gubar da za ta cutar da mu.
To guba.
Ruwan shan da muke sha akwai sinadarai da ake zuba musu, wasu daga can ake kawowa. So mu dogara ga Allah, mu karɓi wannan magani bisa shaidar likitoci ƴan uwanmu musulmai da suka bayar akan cewa wannan abu mai kyau ne.
To.
Duk wanda zai ƙaryata za ga ba likita ba ne kuma bai san wannan ilimin ba.
Eh, masha Allah.
Wallahu alam.
To sakatar zartarwa, cikin dai tambayoyin can na ji
Eh,
Adashin gata.
Eh, batun.
to akwai Hajiya daga Zaria Road da ta yi magana akan adashin gata, abin da muke kira Hajj Savings Scheme.
Eh. Na'am.
Kuma kamar yadda na yi jawabi a baya, shi wannan adashin gata tsari ne na tsarin addinin musulunci wanda ake yin sa a ƙarƙashin bankin Jaiz Bank da ake kira bankin musulunci. Kuma a tsarin bisa yarjejeniya da aka yi, dukkan Alhaji ko hajiya na iya zuwa ya buɗe asusu da sunan Hajj Savings Scheme ko kuma adashin gata a wannan banki na Jaiz Bank. Kuma babu wani banki a yanzu da yake wannan tsari na addinin musulunci 100% sai shi wannan Jaiz Bank. A cikin tsarin akwai yarjejeniya da aka yi lokacin da aka sa hannu da yarjejeniya da hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa Cewa dukkan Alhaji ko hajiya da ya shiga cikin wannan tsari, to da sahalcewarsa za a juya wannan kuɗi akan tsari na addinin Musulunci, inda za a yarjejeniya shi daga cikin kaso da aka samu yana da kaso 40%, Jaiz Bank yana da kaso 30%, sannan hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa da ta jihohi suna da kashi 30%. Sannan yana da zaɓi na adadin lokaci, kuma dukkan wata-wata zai dinga ganin alert na adadin riba da kuɗinsa suka zama, har zuwa lokacin da zai ga saƙo cewar yanzu kuɗinka sun kai adadi kaza, muna taya ka murna, za ka iya shiga cikin yarjejeniya da gudanar da aikin hajji ta shekara kaza da ake ciki. Sannan kana da zaɓi ka buɗe wa yara 'ya'ya ko kuma mata ko kuma wasu wanda suke a ƙarƙashin ka. Sannan idan mutuwa ta ratsa, akwai yarjejeniya da ake da ita yadda za a karɓi kuɗaɗen a bisa jagoranci ko kuma bisa ba kotun addinin Musulunci. Haka kuma mutum yana da dama ya withdrawing kuɗinsa, yana iya cire kuɗinsa a lokacin da yake da buƙata idan ya kasa ci gaba da gudanar da wannan aiki.
Me mafi ƙarancin abin da za a iya sakawa?
Ba shi da limit, ana farawa da koda ₦5,000, kuma za su ci gaba da haihuwa tare da raba riba tsakankanin
Ba limit.
To alhamdulillah.
waɗannan partners ɗin mutum guda uku.
To bari mu mu sake. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da yamma, ya gajiya?
Alhamdulillah. Je ka kai tsaye, suna daga inda ake kira.
Yau wannan yi wa manyan baki sanar da zuwa da wannan ƙoƙari da suke suna ƙara wayarwa da mutane kai akan wannan al'amura da suke bibiya.
Na'am.
Yau wa tambayar da zan yi shi ne, ina suna na Ibrahim Falgore Doguwa Local Government.
Madalla. Ka taƙaice, ba lokaci, Malam Ibrahim.
Yawwa, a nan yau wannan bita da za a yi, an ce a Sabuwar Kaura, Sabuwar Kaura wani ɓangaren kenan?
To cibiyar, to zaka ji. Eh, in Allah ya so ya yarda.
Yawwa, cibiyar nake so a mun bayani.
To za
Sabuwar Ƙaura, Daɗin Kowa Technical.
Allah ya sa a tashi lafiya.
Daɗin Kowa Technical.
To
Daɗin Kowa Technical.
Daɗin Kowa ta kanuka.
Eh.
Na'am.
A wannan technical ba, wannan makarantar, yawa, insha Allah.
To na gode.
Eh.
To madalla.
To Allah ya sa a tashi lafiya.
To amin, amin, amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Tare da wa muke?
Barka da dare.
Masha Allah.
Kuna magana da Murtala Suleiman Bakurin jihar Katsina.
To Katsinawa, sannun ku da zuwa.
Yau ina muku fatan alheri.
Mun gode.
To madalla.
Da duk wannan abubuwan da kuke ƙara wayar mana da kai, mu kanmu da ba za mu ce ba, mun ƙara wayewa, muna ƙara sanin abin da duk ake ciki.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To na gode da
To mun gode. To madalla, mun gode.
Mun gode Bakori.
Masha Allah.
Yawa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Ibrahim za da ya aiki.
Alhamdulillah, wa yake kira, daga ina yake kira? Ta yi ka kai tsaye, ba lokaci. Hello.
Magana ke kuma misali majalar juma a karamar hukumar Doguwa a jihar Kaduna.
To madalla. To mun gode, mun gode ƙwarai da gaske, fatan alheri yake yi a gare mu.
Mun gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh, darakta.
To madalla, tare da wa muke?
Darakta.
Tare da wa muke?
Irin su karatu da su karamar hukuma.
Wudil, to Garba mai masara daga Wudil.
Darakta, ni wallahi manyan baki tarihi nan da suka faɗa wani lokaci sama da shekara 10 haka sarkin da ba a yi aikin maka ba duk abin da ba na son al'adar wallahi darakta.
To madalla. An samu ilimi kenan, an fa'idantu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To uban gidan kanawa nan ne Alhaji Talha a Jallo daga nan karamar hukumar.
To madalla, a taƙaice Alhaji Dalha.
Ina ma babban baki fatan alheri.
Taƙaice, je ka kai tsaye abin da kake so ka ce.
Eh, dama zan yi magana ne na muku fatan alheri ne farko.
Madalla.
Mun gode.
Dangane da babban jami'i na Jaiz Bank.
Na'am.
To ranka daɗe, duk bayanin da kai dai mun ji mun gamsu. Amma don Allah matsayinka na jami'i muna roƙonka da kowane lokaci ko ka zo a ɗauki wannan shiri, nauyin wannan shiri don wayar ma da 'yan ƙauye, ma'ana irin mu 'yan karkara kai, domin amfanan ɗan karkara ko kuma amfanan Jaiz Bank ɗin. Da fatan Allah ya koma da babban bako gida lafiya.
To mun gode Alhaji Dalha a Jacali.
Mun gode Malam Dalha.
Eh, to akwai wani abu da za a ɗora ga waɗanda suka
To ila kamar shi Alhaji Alha daga Kaduna, kamar yadda ya magana, ni ba jami'in Jaiz Bank ba ne. Jami'in hukumar jin daɗin alhazai na jihar Kano ne, kuma ina bayani ne akan yadda tsarin yake. Kuma irin ci gaba da aka samu da kuma sa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wannan ne ma ya sa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano mu ya ba da dama muka sai wa jami'anmu na local government 44 kusan kwamfuta guda 47 wanda aka shiga cikin tsarin, wanda aka ba su training, sannan kuma suna ci gaba da registration na alhazai. Kuma a yanzu haka mai girma gwamna ya sahalce mana muka sayi inji na generating na BVN, ga wanda ya zo kai tsaye yake da buƙatar ma ba shi da BVN a buɗe masa asusu, nan take za a buɗe ma asusu, a baka account number, kuma ka saka kuɗinka kai tsaye a cikin account ɗinka, kuma ka ga alert ɗinka nan take. Wannan shine abin da muke ciki.
Na'am. To kusan lokaci ya cin mana, abin yanzu yanzu aka fara sai a ga ya tafi. Watakila bari mu fara da shi daraktan wayar da kai.
Na'am.
Watakila cibiyoyin nan ko santocin nan da za mu so ka ɗan karantawa masu sauraro inda abin nan.
A sake karanta su?
Eh, yana da kyau.
To, salamu alaikum. Muna da shiya ta SAS wanda a nan gurin maza ne kawai suke yin bita. Akwai shiya ta biyu ta CQS wanda take College of Al-Quran da nan kusa da SAS din wanda mata suke yi. Akwai Dala wanda muke yi a bayan Jigila Motors, akwai wani hall a gurin. Akwai Ungogo a Islamic Center ta Ungogo. Akwai Bichi a Islamic Center ta Bichi. Akwai Rimin Gado a Islamic Center ta Rimin Gado. Akwai Wudil a Islamic Center ta Wudil. Akwai Kura a Islamic Center ta Kura. Akwai Gezawa a ɗakin taro na Gezawa. Akwai Ɗanbatta a Islamic Center ta Ɗanbatta. Akwai Rano a ɗakin taro na Sakatariya. Akwai Tudun Wada a ɗakin taro na Tudun Wada. Akwai Gwarzo a Islamic Center ta Gwarzo. Akwai Takai a Islamic Center ta Takai. Akwai Doguwa a Sabuwar Ƙaura Daɗin Kowa Technical. Akwai Madobi a Islamic Center ta Madobi.
Na'am. To alhamdulillah.
Wayannan su ne shiyoyinmu na bita na guda 16. Insha Allah muna gaita alhazan mu gaba ɗaya na Kano domin su riƙa halartar wannan bita ta sati-sati. Muna da sati Da ƙarfe 10, ƙarfe 9 na safe zuwa 12 ko zuwa 1.
Nan da yaushe za su fara?
Kuma in Allah da za mu yi sati 5 muna gudanar da wannan bita insha Allah.
Bayan an ƙaddamar da ta ranar Litinin kenan.
Eh, bayan an ƙaddamar ta ranar Litinin, insha Allah ranar Asabar za a buɗe ranar ta Allah.
To a ambassador Muhammad Abba Dambatta, a taƙaice menene saƙonka na ƙarshe kafin mu zo mu rufe da shi professor?
To kamar kullum saƙona shine godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda bisa sahalce mai girma da babban gwamnan jihar Kano har a zuwa yanzu muna daga cikin masu taimaka masa a wannan fanni na taimakawa wajen gudanar da aikin hajji da umara. Sannan godiya ga al'ummar jihar Kano musamman bisa goyon baya da suke ba mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ta dukkan addu'o'i da bakunan su masu albarka. Haka kuma ina matuƙar godiya ga alhazanmu bakin Allah waɗanda muka yi aikin hajji da su na 2018 da 19 da wanda suka ƙudurci niyya na 2020 da 21 ɗin nan. Muna addu'a Allah ya amsa ibada da du'a'i don isar annabi da alƙur'ani ya zama da jihar mu da ƙasar mu lafiya albarkacin sayyidina Rasulullah.
To masha Allah, alhamdulillah. Ya Professor Sheikh Abdullahi Salih Pakistan.
To ni ma dai a gurguje ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala, sannan godiya ta musamman ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wanda ya ba mu damar ba da tamu gudunmawa a wannan hukuma mai tarin albarka. Ni abin da zan rufe da shi shine ƙara kira ga 'yan uwa waɗanda suke da niyyar zuwa wannan aiki na ibada, su ba wa wannan bita wato matuƙar muhimmanci. A nan ne za su sami ilimi, wato ita ibada kullum in kana son ka ci ribar ta to ka yi ta bisa ilimi. Kuma a nan ne za a koya musu yanda abin da suka sani a tunatar da su, wanda ba su sani ba a ilmantar da su, a koya musu yanda za su zauna lafiya su tsare mutuncin kansu da mutuncin ƙasarsu. Wannan shine fatan da nake.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske, Allah mai da ku gida lafiya waɗannan shugabanni, Farfesa Abdullahi Saleh Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan, shugaban hukumar daraktocin hukumar alhazai ta jihar Kano, da kuma ambasada Muhammad Abba Dambatta, sakataren zartarwa ita wannan hukuma, da kuma wato Alhaji Nuhu Garba Salu wanda yake shine daraktan wayar da kai a ita wannan hukuma na alhazai. A waɗannan bayan Allah sun samu dafa rakiyar Alhaji Ibrahim Shekari, daraktan mulki na ƙaramar hukumar Ɗanbatta Barda Minjibir. Akwai kuma Hadiza Abbas Sanusi wadda ita ce jami'ar yaɗa labarai ta ita wannan hukuma. Akwai mai dafa mata Alhaji Sani Ado da sauran dai waɗanda suka rako waɗannan bayan Allah. Mun gode, Allah mai da ku gida lafiya. Yanzu a madadin dukkanin abokanan aiki da kuma waɗanda suke a tashoshinmu guda biyu, ta babbar tasha ta AM da tasha ta biyu ta FM, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan gida Gali Sadiq. Ni Adamu Ibrahim Dabo Dawakin Tofa nake cewa bisalam, a ci gaba da sauraro lafiya.